Da na canza, ai ba Najeriya an ka fara canjin kuɗi ba ko? Amma lokaci ake bayarwa wadatacce, amma ba a sa ɗan lokaci wai wata 3, wai duk wanda adda kuɗin halal, tunda shi maciyaci ne ya ɗauka kowa maciyaci ne irinsa. Eh? To ina ƙungiyoyin kare 'yancin bil'adama? Yanzu ba 'yancin bil'adama ne za a takewa ba? Mutum nawa zai hasarar dukiya ta wanda ya samu ta halattattar hanya? Mutum nawa? To ina ƙungiyoyin nan? Ba mu ji kun ce komi ba. Ko wannan ba hakkin bil'adama ne za a takawa ba? Ko da yake kun ji mutane sun fara wa kansu faɗa ko? Jiya kun ji Katsina sun yi jifar shaiɗan. Ha, Allah shi wa Katsinawa albarka. Na kwana da farin ciki jiya. Saura a samu wani mallami kuma ya ce ba su yi daidai ba. Duk mallamin da ya ce ba su yi daidai ba ya je ya gyara. Ko ba aikata annabi ya je ya abin da an daidai. To haka ya kamata a yi musu duk inda sun ka zo. Inda sun ka zo haka ya kamata. Sannan za su gano cewa eh lalle sun taɓa mutane. Amma ana tsaya ana mugu-mugu Katsinawa, da ba su Katsinawa, ka san sun ce kunya gare su ba dai tsoro ba. To jiya sun nuna, Allah shi musu albarka. An yi mai kuwa ɓarawo, an yi mai jifa shaiɗan. Su ma jami'an tsaro da kyar sun ka sha. Na ji ana ce ruga ruga, wani jami'an tsaro ɗan sanda ake ce mai ruga, kar su halaka ka. Ashe in ta ɓaci jami'in tsaro ba ta kariyar mai gida ya kai ba, ta ƙwato rayuwa ta ya kai. Ga 'yan sanda suna gudu kata kata. Haka ya kamata. Duk inda sun ka zo a yi musu haka nan don a nuna musu cewa eh lalle sun yi zalunci. To Allah ka raba mu daga zalunci. Kaga wannan shi ake kira from grace to grass. Mutumin da da wuri baka isa ka faɗi wata mugunyar magana game da shi ba, yau shi ne ake ce ma tsohon banza, ba ma yi tsohon banza. Kun ji shi ko? Ba shi ce ba, yana da bidiyo yana da cikin wani tsohon banza, ba ma yi tsohon banza. Dan nan sai duwatsu sor sor. Nace Allah, Allah mai hikima. Wannan ne ya zama mutane ƙaya. An kafirta wasu, an halatta wasu ma an kashe su saboda shi. To yau gashi nan ana yawa da kasa ana jifa shi dan haka ake jifansa. Kuma da Allah ya tashi sako mai bala'i garin su abin ya faru. Inda Enugu na a ce dama 'yan adawa ne. Garin su Katsina. Kuma wallahi abin da sun kai yayi daidai, domin Najeriya ba waɗanda na fi mutanen jihar Katsina wahala. Gwamnatin nan sun jefa mai ƙuri'a miliyan 1 da kusan ƙuri'a 200,000 sun ka jefa mai 2019. Miliyan 1 da dubu ɗaruruwa, ina ko 200 ko 100 wani abu. Amma duk Najeriya wannan banditire ba inda bandit sun ka fatattaka kamar jihar Katsina. Ka gani. To don haka ka sun fara hidda haƙƙinsu ko? To haka ya kamata duk inda sun ka zo ku yi musu haka nan. Haka an daidai. Ba dai ni nace ai wancan ba balle a ci balle bai iza ko? Ni aka ni dai nace na ji daɗi. Kun ji daɗi ko ba ku ji daɗi ba? Duk kun ji daɗi? Akwai wanda bai ji daɗi ba? Wanda bai ji daɗi ba ya ɗaga hannunsa. Kowa ya ji. Wallahi in ba mu faɗi haka nan ba mai adalci ba, mun ji daɗi. Kuma Allah ya ƙara. Ai ba a bugun yaro a hana shi kuka ko? To madalla, to duk inda sun ka zo ku yi haka nan don ku nuna musu iya sun zalunce ku. To Allah ya tsare mu daga zalunci. Kuma don ya zan darasi ga waɗanda za su, to kun ga wanda an kawawa ni ƙarshe nai. Duk kuma wani ɗan siyasa da ke takara ya san bai farin jinin wannan ba. Amma da ya zalunci mutane, ya ci amana mutane, kun ga yadda ƙarshen sa ya zama. To balle kai da dama rufa rufa ce ba farin jini gare ka ba. Eh? To Allah ya shirya da mu.